Hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano ta bayyana cewa tana tara kuɗaɗen shiga na sama da naira miliyan 2,000 a duk wata. Daraktan tsare-tsare da bincike da ƙididdiga na hukumar, Alhaji Garba Yusuf Abubakar, shi ne bayyana haka a yayin taron wayar da kai jama'a kan sabon tsarin tara kuɗaɗen shiga. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da ƙarshen wannan rahoto.
An kira taron ne don ganawa da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da sauran masu biyan haraji kan sabuwar dokar gwamnatin jihar Kano kan tattara haraji. Da yake jawabi a wurin taron, darakta a hukumar tara haraji ta Kano, Alhaji Garba Yusuf Abubakar, ya ce gwamnatin Kano na tara kuɗaɗen shiga sama da naira miliyan 2,000 kowane wata. Sai dai ya bayyana wasu daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a wurin karɓar kuɗaɗen haraji. A cewarsa, gwamnatin jihar Kano na aiki ka'in da na'in don ganin jama'a suna biyan haraji ba tare da an matsa musu ba.
Haraji shine babbar hanya na kuɗin shiga na gurin shiga. Akwai sauran hanyoyi da ake samun kuɗin shiga kamar disposal na fixed asset, borrowing da donation. Amma tax remain the largest sources of government revenue. Wanda gwamnati tana samun a revenue da shi ke amfani gurin financing expenditure. Akwai wani kira shi recurrent revenue. Recurrent revenue ya hada da federal transfer da kuma IGR generated, wato kuɗin da ake tattara na cikin gida, wanda ake tara na abin cikin gida. To wannan shine makasudin kafa kwamitin, domin a sauƙaƙa hanyoyin karɓar harajin. Shi kansa taxpayer ɗin, mai biyan harajin, wanda shine key stakeholder a harkar, a nuna masa ko a ilmantar da shi haƙoƙinsa da ya kamata ya sani game da biyan haraji, sannan kuma shi ma a sauƙaƙa masa hanyoyin biyan harajin.
A makalar da ya gabatar, wani malami a kwalejin Sa'adatu Rimi, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ya yi bayanin yadda za a samar da wani kwamiti na ƙwararru da zai taimaka wurin bunƙasa tara haraji.
Binciken da muka yi, mun gano akwai ƙarancin ilimin haraji, ƙarancin sanin hanyoyin da ya kamata masu biyan haraji su bi su biya haraji, ƙarancin bayanai akan yadda gwamnati take tasrifi da kuɗaɗen haraji. Shi yasa muka yi tunanin a samar da abin da ake cewa tax clinic. Clinic, kamar yadda muka sani, kamar ɗakin shan maganin, amma na wanda yake da damuwa akan matsalar haraji.
A makalar da Comrade Aƙiba Hamisu ya gabatar, ya ce sabon tsarin harajin zai magance matsalar zarmewa wurin karɓar haraji a faɗin jihar Kano. Tun da farko, Malam Yunusa Hamza na ofishin FAL ya roƙi mahalarta taron da su yi amfani da abubuwan da aka tattauna idan sun koma wuraren aikinsu. Taron ya samu halartar 'yan ƙungiyoyin ci gaban al'umma da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da masu masana'antu da jami'an gwamnati da kuma 'yan jarida. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.